بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Yau kuma 11 ga watan Sha'abana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda ya yi daidai da 21 ga watan biyu shekara ta 2024 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Qasas ce ko? Aya ta 100, aya ta 57 ne ko da shida?
Da bakwai.
Wa qalu za mu tashi. Kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana, menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا.
Na'am.
أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء، يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
To, qabla an nabda at-tafsira, عندنا سؤال من الأخ حمزة من Cote d'Ivoire. Kafin mu fara tafsiri, muna da tambaya daga ɗan uwa Hamza daga birnin Cote d'Ivoire. Su'alu taqulu, tambayan tana cewa a mutum ne yana da mata guda biyu. Mata guda biyun nan, ɗaya ba ta haihu da shi ba, wacce ba ta haihu da shi nan ba sai auren ya mutu. Sai ta fita ta je ta yi aure a wani wuri. Da ta je can kuma sai Allah ya ba ta ɗa namiji. Da ta samu ɗa namiji a can, ina ya Allah ina ya annabi in ji mata. Sai auren ya sake mutuwa a can. Da ta tashi ta baro ɗan da ta samu can, sai ta dawo tsohon mijinta wanda ba su haihu ba. To yanzu tambaya akan wancan yaro da ta haihu a can, shin wannan yaro zai iya auren ‘yar kishiyar maman sannan? Shi ne tambayarsa. Warai da gaske zai iya aura, ai shi bai da nasaba da ita wannan yariyar da yake su ‘yar kishiyar mamansa, ba su haɗa uwa ba, ba su haɗa uba ba. Mala haka ne ko ba haka ba? Don haka take zai aure ta, zai iya zuwa ya auri ‘yar kishiyar mamansa. Wannan yarinya ba ta daga cikin matan da Allah ya haramta masa ya aura. Matan da Allah ya haramta masa ya aura ga su kamar yadda Allah zai faɗa mana Hamza, sai ka saurara ka ji. Wanda Allah ya haramta shine wanda Allah ya haramta. Idan Allah bai haramta abubuwa ba zai haramtu ba. A cikin Suratul Nisa'i ne ko? Allah yana ce mana wala tankihu ma nakaha aba'ukum, sai mu bi shi. Na'am.
ولا تنكحوا ما نكح آباءكم من النساء.
Malam Musa sai gare ka. Aba'u fa'ilun marfu'un bid-dammati.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف.
Ya ce mana
إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Ga hani na farko a cikin matan da ba za a aura ba. Wala tankihu, Allah ya ce kada ku yadda ku auri ma nakaha aba'ukum, abin da ubanninku suka aura. Duk matan da babanka ya aura, malam, sun haranta maka.
Sawa'un akwai uwarka a ciki ko babu, ko kishiyoyin mamanka ne, in dai babanka ya aure su, haramun ka aure su. Inda daga su sai kai ne a duniya, za ka mutu baka da mata, za su mutu ba su da miji. Wannan haramci daga Allah kenan. Yace illa ma qad salafa, sai dai abun da ya wuce da salafawa ko, sai abun da ya wuce da kan an yi, wato lokacin jahiliya kenan, addinin musulunci bai zo ya tsara ya raba mu da dabbobi ba. Illa ma innahu, lalle a ce ga wani mutum ya auri matar da babansa ya aura, Allah ya ce kana fahishatan, wannan ya zama mummunan alfasha. Abinda ake kira alfasha kamar zina. Malam, ku ji munin auren matar baba. Wa makata, kuma ma bayan wannan ba za a bar abun kecewa azaba ne a kai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai wa sa'a sabila, hanya ma dai ta yi muni a nuna wani a ce ya auri matan babansa, malam, haramun ne. Ta gaba.
حرمت عليكم أمهاتكم.
Ɗaya nan, Malam Musa, ɗaya bayan ɗaya mata fiɗa gaba ɗaya. Hurrimat alaikum ummahatukum, an haranta muku ku auri uwayenku. Uwar da ta tsuguna ta haifi mutum, Allah ya ce haram ka aure ta. Malam, kun ji haramci daga Allah. Daga ban.
وبناتكم.
Wa banatukum, Allah ya haramta ku auri ƴaƴanku mata. Kai ka haifi ƴaƴan mata, haramun ka aure su. Sai na gaba.
وأخواتكم.
Wa akhawatukum, Allah ya haramta ku auri ƴan uwanku, ya ko kanwa, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ya haɗa ku ko uwa ta haɗa ku, ta kowane nahiya, in dai an ɗan uwarka ce ta nasaba irin wannan, haramun ne ka aure ta, inji Allah, ya ko kanwa. Yace
وأماتكم.
Wa ammatukum, yar babanka ko kanwar babanka, malam, Allah ya ce haramun ne ka aure ta, goggonka ce. Yace
وخالاتكم.
Wa khalatukum, akwai yar mamanka ko kanwar mamanka, sune kalaye. Allah ya ce haramun ku aure su, innanka ce. Yace
وبنات الأخ وبنات الأخت.
Wa banatul akhi, kana da wa ko kani ya haifi ƴaƴa mata, mala, ƴaƴanka ne, Allah ce kul haramun ka aure su. Wa banatul ukhti, kana da ƴar uwa, ya ko kanwa, ta haifi ƴaƴa mata, malam, ƴaƴanka ne, Allah ya ce haramun ka aure su. Je ka gaba.
وأمهاتكم من الرضاعة.
Wa ummahatukum, eh?
وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة.
Wa ummahatukum allati arda'anakum. Farko an ce hurrimat alaikum ummahatukum, uwayen da suka tsuguna da cikin su suka haife ku. To ga wata uwar kuma. Wa ummahatukum allati arda'anakum, haramun ku auri uwayen nan naku ba wanda suka aure a haife ku ba, allati arda'anakum, wa'anda suka shayar da ku nonon su. Malam, kun ji wani haramci. Duk matan da ta baka nononta ka sha, wato ta rene ka ta shayar da kai, wannan mata ana kiranta ummur raba'ati, uwar shayarwa. Haramun a auri irin wa'annan uwaye. Sai gaban.
وأخواتكم من الرضاعة.
Wa akhawatukum min ar-raba'ati. To bayan ita da ta shayar da kai, haramun ka aure ta, ashe kuma tana da ƴaƴa. To ƴaƴanta ba haramun ne gare ka, sune akhawatur raba'ati, ba akhawatun nasabi ba, ba wanda kuke uwa ɗaya ko a'a, ƴan uwanka na shayarwa. Matan da ta shayar da kai ta rene ka, to ba za ka auri ƴaƴanta ba, kun sha nono ɗaya, shan nono ɗayan haramun ka aure su. Sai gaba.
وأمهات نسائكم.
Ɗaya nan, wa ummahatu nisa'ikum, haramun ku auri uwayen matanku. Ka je ka auro mace, to haramun ka auri uwarta, uwartan nan sarkarka ce. Don Allah ya watsa sarkuntaka a tsakanin mutane ko? Shine wannan ya abin nan, wallazi khalaqa basharan faj'alahu nasaban, wannan nasaban wasihira ya watsa sarkuntaka. In wannan ya auri ɗar wannan, ya zama sirikinsa. In ka auri ɗar yarta, ta zama sarkarka. Wannan ƙarfin sarkuntaka, Allah ya ce ya kai haramun ka auri sarkarka. Ba da sarkuntaka ba wasa ba. Ya ce mana
وربائبكم اللاتي في هجوركم.
Wa raba'ibukum allati fi hujurikum, Wannan matan da kuke aurowa bazawarai, to ashe su kuma suna da ƴaƴa, ƴaƴansu su ake kira raba'ibu, wato agololi. Ka auro mata tana da ƴaƴa ƴan mata 12, ala gafarta mala, sai ka ce za ka iya riƙe su saboda larura, ko za ka iya taimaka musu, ko dai ma biyu ce ko ɗaya ce, in dai ƴarta ce. Ka auro uwar kuma tana da agololi suka zo da su gidanka. Dakata, ba gama ba.
وربائبكم اللاتي في حجوركم من النساء من نسائكم اللاتي دخلتم بهن.
اللاتي Muna magana da agololi, ƴaƴan matan da kuka auro bazawara tana da ƴaƴa, haramun ku auri ƴaƴansu, wato su ne agolan. Ka auro mata tana da ƴaƴa mata, ko kana da ƴa tana da ƴa mace, ta zo da kai ko bata zo da ita gidan ba, inda ƴarta ne, Allah ya ce haramun ku auri ƴaƴan nasu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai a gaban sai yayi ƙarin bayani: Min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna.
من نسائكم.
Allah ya ce agololin da nake faɗa ba za ku aura ba na wannan matan naku allati dakhaltum bihinna, wanda kuka yi dukuli da su. Ka auro mata, ka kwanta da ita kwanan aure, ka yi jima'i da ita, to ƴaƴanta sun haramta gare ka. Amma mi fa in lam
فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم.
Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, malan haramtawa ko halattawa sai dai Allah. Idan kun auro su amma ba ku yi kwanciyar aure da su ba, kuma gashi suna da ƴaƴa, Allah ya ce to fala junaha alaikum, babu laifi ku juya sirri ku auri ƴaƴan nata, amma in kun san ba ku yi kwanciyar aure da su ba, shikenan ku ce kun fasa wannan auren, ƴar kake so, malam halal ne. Sai dai dabara ta rage ga mai shiga, kai ka san yadda zaka bullo wannan al'amari kuma Allah da ya tafi ya barka ana. Sai ya ce
وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم.
Kuma haramun ne wa halailu abunaikum, ku auri halaliyan ƴaƴanku. Kai ne ka haifi yaro, yaron nan ya je yayo aure, matarsa ta zama mai ɗinka sarkar ka, kai babanta ne. Haramun ka auri ƴar ai matar ɗanka, malam, mutuwa ko saki haramun ne. Ya ce gaban
وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف.
Wa an tajma'u, kuma haramun ku tattara bainal ukhtaini, tsakanin yar uwa da yar uwa, ya da kanwa. Ka auro yar kuma ka koma ka auro kanwar, ka hada su ga daki ga daki. Hausawa suna kiransu mi kenan? Kishiyoyi. Algafata mana, in ji Hausawa. A ce za ka haɗa su kishiyoyi, ga ya ga kanwa, Allah ya ce haramun ne, in ji Allah da tabaraka wa ta'ala. To sai a lura nan ta jama'u aka hana. Idan ta jama'u ne Allah ya haramta. Yar tana hannunka kuma ka auro kanwar ka haɗa su, shine Allah ya hana ta jama'u. Amma in ba ta jama'u ba, ai gashi nan ma ana ta yi. Yan uwa musulmi, idan an baka ya ta ƙi zama, ana iya a warware auren taƙi, uban ya ce to ke kina son sa, mijin yarki ta ce tana so, to shikenan ke ku take bar mata kayan, ke sai a kai ki kanwar, sai a je a dora ta akan kayan wannan da aka yi, ita kuma ta jira tunda ba ta so. Balle kuma a ce in mutuwa aka yi, idan yarinyar ta mutu, to sai a ɗauko kanwar sai a baka. Har ma akan ce to ke ki je ki riƙe ƴaƴanki, don ƴaƴanta ƴaƴanki ne. Malam, zama sai yayi daɗi. Ƴan uwa musulmi, kun ji abin da Allah yake ya ce mi gaban.
إن الله كان غفورا رحيما.
Duk wanda ya san yayi irin wannan aure da kafin wannan aya ta yi magana, to ya tuba. Inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance gafuran, mai gafara ne, rahiman, kuma mai jinƙayi, mai tausayi. Allah zai yafe abin da ya wuce. Yace gaban.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم.
Wal muhsanatu, da matar aure. Malam, haramun a aure matar aure, matar tana da miji a aure ta, malam, haramun ne. Yo koma dai ba haramta ba, je kaka ga gwada ka gani, malam, kaga abu in zai yi, eh, ko ba haramci yaya za a ji jiki ƙwarai da gaske. To balle ma haramun ne mata tana da miji ba a aurenta. Shi yasa mace in an sake ta sai an tabbata iddanta ya cika, sannan take zamowa halatta aure ta. Ɗan uwa musulmi, Don haka haramun a auri mata wanda take da aure, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Musa na ta minan nisa'i ko ya ce menene gaban?
كتاب الله عليكم.
Wannan fa duka littafin Allah ne yake magana akan. Allah ya turo muku wannan ayoyi, ya ce haramun, ya ce halal, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wayannan garken mata da Allah ya haramta a aura, sai ka yi lissafi, wannan yarinya da kake magana tana cikin wayannan? Ba ta ciki. To sannan in bazan wa firatul ahzabi, qala ta'ala, cikin suratul ahzabi Allah yayi magana da Annabi sallallahu alaihi magana mai kama da wannan, ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka, ko akwai ayar?
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك.
Waɗancan kun ga Allah ya kore ba za a aure su ba da ya ɗaya nan tukunna. Wa'yancan Allah ya kore. To yanzu ku Qur'ani zai kawo mana, to idan su kaɗai ne mata, ya za mu za a zauna ba aure? Yace ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, allazi huwa uswatun lana, wanda shine abun kwaikwayon mu. Yace inna mu Allah ahlalna laka, Annabi Muhammadu, mun halatta maka. Halattawa ko haramtawa sai dai shi kadai Allah. Annabi ma sai ya jira a halatta maka ko a haramta masa. Yace to inna ahlalna laka, lalle mu mun halatta maka azwajaka, matanka, allati atata ujurahunna, wa'anda ka biya sadaki ka aure su. Yo mu ba haka yake. Annabi shine abun koyin mu, yanda aka halatta masa matan da ya ba da sadaki, mu ma haka aka halatta mana matan da muka ba da sadaki. To yanzu za a kawo nau'in da ya kamata abin da ya aura, tunda an hana wa'ancan. Sai ya ce wa banatimi
وما ملكت يمينك مما أفاء الله
Wa ma malakar yaminuka, da abin da hannunka ya mallaka. Yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, musulunci ya ci rinjaye, aka samo ganima, dabbobi da mata da maza da kowanne. Idan an raba an baka bayi, ran da aka raba aka baka, malam, halal ne gare ka. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga nan sai ya ce masa
وبنات أمك
Wa bayanan mana mala ai fiɗa za mu yi. Wa banati ammika, kuma halal ka auri ‘'ya'yan ammika, baffanka, wan uba ko ƙanin uba, ba shi ne baffa ba a Hausa? Ba auren ‘'ya'yansu? Ba na kali aure mai halacci. Sai ce gaban.
وبنات أماتك.
Bayanan wa banati ammatika, ‘'ya'yan goggoninku, 'yar uba ko ƙanwar uba, su ake kira goggonai. Malam, ba a auren ‘'ya'yansu? Yanda aka halatta wa Annabi ya halatta ya aure su, to mu ma ya halatta mu aure su. Sai gaban.
وبنات خالك.
Wa banati khalik, kun ji dai khalaye da ammomi da aka haramta, yanzu an dawo kan ƴaƴansu. Wa banati khalika, halal ne ka auri ƴar kawunka, 'yar uwa ko kanwar uwa, halal ka aure ta, inni Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
وبنات خالاتك.
Wa banati khalatika, da ƴaƴan innoninka, 'yar uwa ko kanwar uwa, halal ka auro ƴaƴansu. Yace
اللاتي هاجرن معك.
Allati, waɗanda hajar da suka yi hijira ma aka tare da kai, wato ma'ana banda mushrikai. Sai ya ce
وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي.
To malam, dangi ya ƙare, dangi kan ya ƙare. Ko akwai wani Alhaji Muhammadu? Dangi ya ƙare. To yanzu sai mu dawo ƴaƴan dangin nan, ƴaƴan dangin nan wayannan da ya halatta, ƴaƴan ammomi, ƴaƴan kalo, ƴaƴan kawu, ƴaƴan baffa, ƴaƴan inna, ƴaƴan goggo. To goggo tana da ƴa, halal ka aure ta ko ba halal ba? To sai baka aure ta ba, kana kallo har kai sakaci ta je ta yi aure a wani gu. Da ta yi aure a wani gu sai ta haifo ya. Malam, kaga dai uwarta halal ka aure ta, to baka aure ta ba, har wani ya riga ka kuma ta je ta haihu a can. To yanzu sai mai maganar yarta kuma, sai ka dawo ka ce tunda ban samu na aure ki, wannan son wance.
Ina son wance. Malam, halal ne. Duk matan da ya halatta ka aure ta, to halal ne ka auri ƴarta, amma matuƙar ba kai kwanciyar aure da ita ba. Shine abin da sautin nisa ta faɗa mana ɗazu. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, to wannan ma baka aure ta ba kwata kwata ballin tana. Yar kawunka, yar goggonka. Don haka halal ne ka auro ƴarta, ba ta cikin wa'ancan da Allah ya haramta. Malam shi ko haram ne? In fallasa ka. Har da ga aure ta, aure mai daɗi. Eh, tana iya tace maka kawu. Yan uwa musulmi, halal ne ka auri ƴarta matuƙar baka samu ka auri uwar ba, dama akwai aure tsakaninku. Duk matan da akwai aure a tsakaninku, kai sakaci baka aure ta ba, to in ta haihu, in za a baka yar, nemi yar. Ba ta cikin maɗancan, in ji Allah. To na cikin gida dangi sun ƙare. Sai Allah ya ce to wamra'atan, mace ajanabiya ba dangi iya balle baba, in ji Hausawa. Gata. Ita ake cewa ba dangi ko? Duk da dai an dungula in an je koma wajen Annabi Adamu ai dangin ce. Amma tsaurul wakati lokaci yayi tsawo sai a ce ba shi da dangin iya da ita balle na baba. Don ba a dogon bincike wannan. Yan uwa musulmi, to shikenan wannan mata ba ajnabiya dangi dai da ya kamata ya kare wanda zaka aura. To sai aka ce annabi idan wata mata wamra'atan da wata mata kuma amma mu'minatan mu'mina, in wahaban nafsa halin nabi, idan ta zo ta ba da kanta ga annabi. Me ya ba da kai ga annabi? Ba na yawo. Me ya ba da kanta ga annabi? Ta zo ta ce ina son ka annabi, ni dai ina son ka. Kamar yadda mace za ta samu mutum ta ce wani ni dai ina son ka in za ka aure ni. Mala ana yi ko ba a yi? Ana yi. A tambayi samari a ji. In wahaban nafsaha, idan ta ba da kanta lin nabi ga annabi, to ba kamar yadda maluma za su ce ba wai daga nan shi kenan sai ya kama ta yi ɗaki da ita. A'a, sai da Allah ya kawo sharaɗi, in arada nabiyu, idan shi annabin yana so an yastanki ha ya nemi aurenta, asin wali alabi ne a luga, in yana so ya nemi aurenta kenan mace ko ta ce tana son ka, kace kana son ta, akwai nema a binciki iyaye a tabbatar, sannan akwai sadaki, sannan aure yayyu, akwai shaidu, sannan aure yayyu. Wannan shine ka'idan neman aure. Maluma suka ce wai in mace ta yi annabi kususiyar annabi ne sai ya shiga da ita babu aure. Annabi baya wannan, sallallahu alaihi wasallama. Sai da Allah ce in arada nabiyu, in shi annabin yana so an yastanki ha ya bidi aurenta, ko shi sai ya fidda kuɗi, yayi sadaki, yayi nema. Yan uwa musulmi, in arada an yasta khalisatan laka. To idan mace ta ce tana son annabi, annabi ya ce yana son ta, ya shiga neman aure, sai ga wani aka ce shi ma annabi zai je, shi ma zai je. Bayan an yi wannan yarjejeniya, kai zaka iya? Yo, ko musulmi dan uwanka ba annabi ba, idan an yi wannan yarjejeniya kai haramu a kanka wurin. To ballantana annabi. To wai suka ce da Allah ya ce khalisatan laka, shi ke bancece ne gare shi, zai iya irin wannan aure babu sadaki babu komi. Ba gaskiya ba ne. Annabi bai taba aure babu sadaki ba, bai taba aure babu shaidu ba, don shi ya zo mana da wannan doka, kuma ya koma ya yi wani abu wanda mu ba za mu yi ba. Kususiyan annabi tana nan a ga suratul ahzabin nan ta faɗi yadda ake yi. Amma wannan mata ne ba ajnabiya, an gama lissafin danginsa, don haka yanzu ta zo, amma an ba annabi zaɓi in yana so ya nemi aurenta. To ya ce yana so, an fara nema, an daidaita, an yarjejeniya, kuma kai ka je nema tare da annabi? A Allah ya ce ku bar masa. Khalisatan laka, wannan yanzu ta ke banta gare ka annabi sallallahu alaihi wasallam, min dunil mu'minina, banda sauran mu'minai. Ita yanzu ta koma uwar mu'minai ma. Sharadi ya zauna da annabi, don haka ta zama uwar mu'minai. Annabi aula bil wa azwajuhu a shikenan. Min dunil banda sauran wani mumini kuma ya je bayan yarjejeniyan annabi nan ya je ya shiga ciki, kar a shiga, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba min dunil mu'minin ya ce mi gaban.
قد علمنا ما فرضنا عليهم من أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج.
Su ka mummune kadi alimna ma farabana alaihim min azwajihim, su ma mun san abin da ai farabana ai halalna, Muka halatta musu na abubuwan aurensu, wanda su ma in sun yi wannan yarjejeniya da waɗanda za su nema, mun san abin da muka halatta musu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine, wannan ba shine khususiyar annabi ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama an ce mana mu, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Mu dukan mu yanzu ana iya a ba mu zaɓi, idan kuna so ku canza wata mata a bigiren wata mata, dokan da aka mana kawai kar mu ƙwace komi a hannunta. Duk abin da muka kashe mata, muka saya mata, mu bar ta da shi ta tafi, tunda za mu yi canjin wata mata a bigiren wata mata. Allah ya mana togaciya kar mu karɓi komi a hannunta, amma ba a hana mu canji ba idan zama ya ƙi. To menene kususiya? Mu an yadda mu canza mata, kenan akwai saki, akwai ƙarowa. To shi ku annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya samu rigima da matansa, Allah ya kira su ya musu sulhu ga ayoyi ne a suratul Ahzab din, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, kace ta'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Yace ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi mai daraja, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kulli azwajika, ka faɗa wa matanka annabi, in kuntunna, idan kun kasance, turidinal hayatar duniya, rayuwar duniya dai kuke so ko, to fa ta'alaina, ka ce ku zo, umatti'ukunna, in jiyar da ku daɗi, in ba ku kuɗi, in sallame ku, wa usarrihukunna ko kuma in sake ku sarahan jamila, saki mai kyawu, babu muzantawa, babu zagin iyaye, in muku alheri, in sallame ku, inda duniya kuke so. Gaban ya ce wa in kuntunna
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Idan kuma kun wa in kuntum turidina Allah, idan kuma Allah kuke so, wa rasulahu go da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce gaban wa daral akhirata, kuna son gidan lahira shine aljanna. Yace mi? To ku zo ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku daina tarawa annabi hankali. Ku zo, Allah ya taddana muku lada mai girma, shine gidajen aljanna. Malam, matan nan sai suka zaɓi Allah, suka zaɓi manzon Allah, suka zaɓi za su bi addinin Allah. Daga nan suka bi annabi, ba su sake masa tawaye abin da ya faru ba. Allah ya sulhunta su. To daga nan shine Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, to wayannan mata tunda sun yadda, la yahillu lakan nisa.
لا يحل لك النساء من بعد من أن تبدل بهن ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك.
Shikenan, ya ce to tunda sun yadda, sun yi sulhu, sun zaɓi Allah, sun zaɓi manzo, sun zaɓi addinin Allah, sun zaɓi gidan lahira shine aljanna, to la yahillu lakan nisa'u, in dai aure ne yanzu annabi kai, to bai halatta gare ka yanzu, ba za ka sake aure ba. Mu ba an na tambayan ku, mu fa wancan kususiyar kenan ta annabi, la yahillu lakan nisa'u min ba'du, bayan wannan rigima da aka yi an daidaita bayan wa'annan matan naka, wala an tabaddala bihinna, kai ma bai halatta yanzu ka sake canza mata ba. Mu kuma an ce in muna so za mu canza in zama, amma shi annabi Allah ya haramta masa ya auri wasu akan wayannan, sannan kuma Allah ya haramta masa ya canza wata min azwajin ko daga wato walau a'jabaka husnuhunna. Malam kundima, ko da kyan waɗanda kake so ka canzo ya baka sha'awa, to ba za ka yi ba. Wannan shine ake kiransa khususiyar annabi, bai shafe mu ba, ƴan uwa musulmi, bai shafe mu ba. Walau ajabaka husnuhunna, kai da mata yanzu ba aure, illa ma malakat yaminuka, sai dai in gwamza yaki akai kuka samu bayi, bayi halal ne gare ka, kuma inda halal ne akan kowa. Wannan shine abin da Allah ya faɗa abin da ya shafi matan da ba za a aura ba da matan da za a aura. Malam Hamza, Allah Ubangiji ya yi mana jagora, Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a wannan sura, Wa qalu, su annabi sallallahu alaihi wasallam zamanin sa, to kafiran da suke masa tawaye akan Qur'ani sun ce yaya za mu bi shi? Inna tabi'il huda ma'aka, wato mukhadab gaba da gaba, idan muka bi shiriya tare da kai wanda kake rayawa, ainu takhattab min ardina, ai za a kawo mana hari, a zo a kakkama mu, a kakkashe mu a nan ƙasar tamu. Kana ga in mun yi imani da kai a cikin garin Makka, Larabawan gefen da musu kawo mana hari su zo su kashe mu. Malam kaji kafirai Makka nan suka ki. Allah ya ce awalan numakkin lahum, annabi ka tambaye su mana, ba mu muka tabbata musu ba, muka kafa musu haraman, wani irin harami ɗaki wanda mu aminan amincece, mun hana ba za mu yadda a kawo masa hari ba, kuma suna wuri. Kuma su duba mana, yujuba ilaihi samaratu kulli shay'in, ana nunar da ƴaƴan itatuwa, ana kawo musu na ƴaƴan itace kowane iri. Makka wadin ne ghairi di zar'in, wuri ne wanda ba na shuke-shuke ba, zamani ne zai fasa duwatsun ake gonaki na zamani yanzu, da sai a shekara ma ba a yi ruwan ba, malam ba su da shi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma duk da haka ba su ga daga gari gari za a je a cire ƴaƴan itace, mangoro, ayaba, goba, ka je Makka za ka samu kowane ɗan an manna masa ya takarda. Mala haka ne ko ba haka ba? Sai hukumar lafiya ta da kowace ƙasa za a kawo a tara, kuma ku noma a garinku, ku zo Makka kuma a fi ku arha. Wannan sai garin Makka Allah yau haka. Ba su ga mun yi wa garin su haka ba, rizikan min laduna, wannan abinci ne daga gare mu. Walakin na aktharahum, sai dai mafi yawan wayannan mutane, la ya'lamuna zalika, ba su sanin haka, inji Allah. Sai ya ce
وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين.
Ya ce mana Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kam, annabi ka gaya musu da yawa, kasiriya kenan, halakana, muka hallakar, min qaryatin, na alqariya, ay min ahli qaryatin, na mutanen alqariya, ba'irat ma'ishataha, wanda ta yi girman kai da abun rayuwanta. Malam, mun ba ta ƙarfi, mun ba ta lafiya, mun ba ta arziki, mun ba ta kuɗi, amma ta zo ta yi banga banga, ta ga za ta iya faɗa da Allah, za ta iya karo da Allah. Da ta yi wannan niyya, Allah ya ce ma annabi fatilka masakinuhum, waɗancan abun rusheshe da ka gani a kwance a ƙasa baki-baki, kufayin su kenan. Malam, sun yi karo da Allah. Allah ya ce dubi yadda muka musu, annabi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, da suka nemi su kara da Allah, malam, lam tuskan, ba a zauni wannan kufayin nasu ba, min ba'dihim, bayan su, illa qalilan, sai dan kankanin lokaci. Malam, Allah ya gama da su, in ji Allah ta wa kunna, Allah ya ce mu mun kasance, nahnu, mu ne alwarithinal arda, mu ne masu gadon kasa. Inna nahnu narithul arda, mu za mu gaje kasa, wa man alaiha, da wanda ke kanta. A mutu, akwai lokacin da za a mutu, duk abin da ake da shi a dukiya za a waye gari ba mutum ɗaya da ke da shi. Kuma ga dukiya, mala, ga dukiya, ga bankuna a tsaye, ga motoci a tsaye, inda duk dukiyar da ka sani tana nan a tsaye, bankuna suna nan cike da daloli, amma malam ba mai su. Yau ina yake? Allah ce mu za mu gaje ƙasar gaba ɗaya da wanda yake kanta, in ji Allah. Sai ya ce mana
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا.
Ya ce mana
وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون.
Wa ma kana rabbuka, Ubangijinka bai kasance ba, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, bai zamo muhulikal qura, mai halakar da alƙarya, ya karya ta, ya rusa ta ba, hatta ya ba'atha fi ummiha rasula, har sai ya aiko rasulan, wani manzo, fi ummiha, a cikin wannan al'umma. Kuma manzon ya talu alaihim ayatina, ya zo yana karanta musu ayoyinmu, su ka su ce duk ba za su yadda ba, duk abin da za a yi a yi, sannan muke hallakar da su, in ji Allah. Wa ma kunna, mu Allah ba mu kasance ba, ya Rasulullahi, muhulikil qura, mai hallakar da alƙariyu ba, Illa wa ahluha zalimun, sai face mutanen alƙaryun sun zama azzalimai. Mun tura musu a matsayin mu da muka haluce su, sun ce ba za su yi ba, sun zalunta, sannan muke hallaka su. Ya ce mana
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون.
Malam Isa ya namu nan ya samu ƙaruwan arzikin aifuwa, ya samu ɗa wanda ake kiransa Umar. Don haka muna addu'a Allah ya albarkaci Umar, Allah Ubangiji ya rayar da shi rayuwa mai kyau, Allah ya kare shi daga sharrin rayuwar duniya da na lahira, Allah sa ya bi musulunci, Allah sa ya bi alqur'ani. Ita uwar Allah Ubangiji ya bata lafiyan jiki, Allah Ubangiji ya bata lafiya. Shi kuma uban Allah Ubangiji ya kore masa yadda zai riƙe su ba tare da cikin wahala ba. Gaba ɗaya Allah ka buɗa mana, Allah ka mana albarka, kai wa matanmu albarka, kai wa ƴaƴanmu albarka, kai wa jikokinmu albarka. Allah ka samu gama lafiya. To Allah ya ce menene? Wa ma utitum min shay'in, ku sani duk abin da muka ba ku min shay'in na ko menene, ku ta kirgawa. To fa mata'ul hayati dunya, abun amfani ne na rayuwar duniya, wa zinatuha da kayan ƙawanta, wannan ya burge wannan, wannan ya burge wannan. Wa ma inda Allahi, abun da yake wurin Allah na aljanna, na ni'ima, na jin daɗi, khairun, shine yafi daga amfanin duniyan nan, wa abuqa, kuma shine can wajen Allah, wa abuqa wanzazze ne, baka taba jin ya ƙare ko kai ka ƙare ba. Amma a nan na duniya ɗayan biyu, ko a zo a tsame ka a ciki, a ce Allah sarki ina bagadan malam, an shayi haka ko ba a shayi haka ba, ko a tsame abun ya ce Allah sarki da yana da shi, malam shi ma an saba gani ko ba gani ba. To shine ba abuka ba, amma na Allah abuka ne. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baqin ila abadi, abinda duk yake wajen ku mai karewa ne, amma na Allah wanzazze ne har abada. Afala taqiluna, yanzu da wannan ba za ku hankalta ba ku zo ku bi Allah a samu wannan ni'ima. Yace
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
na'am Afaman wa'adanahu, yanzu wanda mu Allah muka masa alƙawari, kai mala alƙawari ya zauna, wa'adan alƙawari hasanan mai kyau, allati la yukhlaq, wanda ba a saba shi. Ayo alƙawarin Allah dama la yukhliful mi'ada. Kuma fa huwa, shi wanda Allah ya masa alƙawarin, wanda muka masa laƙi, tabbas mai gamuwa da alƙawari. Duk wanda Allah ya masa alƙawari sai ya gamu da wannan alƙawari.
Gaskiya ne.
Kaman yana daidai da mata'anahu, wanda muka jiyar da shi mata'al hayatid duniya, jin daɗin rayuwar duniya mai karewa, suna daidaita da wannan. Kuma sun sannan shi wanda ya samu rayuwar duniyan nan, kuwa shi kansa yawmal qiyamati, ranan qiyama in ta tsaya, minal mukbarina fin nari, yana daga cikin wanda za a halartar da shi cikin wuta. Suna daidai da wancan? Malam ba sa daidai. Wal jawabu la kawai. Yace mana
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Wa yawma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka gargade su yini. Yawma zarhu zamanin maf'ulun fi mansubun li fi'lin ma'zufin taqdiruhu wa dhakkirhum ya rasulullah. Annabi Muhammad tun daga nan duniya ka gargade su da yinin nan da yunadihim, Allah zai kira su bayan an tada kiyama. Fa yaqulu, ya ce da su, kun iso, mun iso, aina shuraka iya, ina abokan tarayya na? Kun ce da wane da wane da wane da su wane duka, akwai masu gumakan duwatsu, akwai na masu sassakan itace, akwai na masu rawana, duk dai ina abokan tarayya na? Alladina, wa'anda kuntum, kuka kasance a duniya, tazumuna, kuke rayawa da ni da su kan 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 muke, suna ina? Nan kaji Allah abin da zai tambaya. Yace
قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم.
Na'am.
ما كانوا إيانا يعبدون.
Wa qala alladhina haqqa alaihimul qawlu, daga cikin wannan taro al'abiduna wal ma'budina, masu bautan da wanda aka bautawa, za su ce su ne haqqa alaihimul qawlu, kalman azaba ta riga ta tabbata a kansu. Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, ha'ula'i, wayannan da ka gani muke tare da su, alladhina su ne wayanda a gawaina farkon tashi tukun mun bace, bayan mun bace an gawaina mu kuma muka ɓadda su. Mala an yi mutuwan kasko, kama gawaina, kamar yadda muka bace haka muka ɓadda su. Suka ce ya Allah, yau tabarra'ana ilaika, yau dai ga mu ga su, mun yau muna faɗa maka ba mu ba su, mun barranta daga gare su kuma a gaban ka ya Allah. Ma kanu iyana ya abuduna, kai Allah ma wayannan mutane da suka ce sun bauta mana ba su kasance iyana mu ne ya abuduna suke bautawa ba. Malam, kaji abin da suka faɗa wa Allah. Ah, yau gaskiya mana, mutum yana singal kana Najeriya ka bauta dala ya sani? Ai dole su faɗi wannan. Kai Allah, mu ba mu suka bautawa ba kawai, don ba mu taɓa ganin su ba. Malam dai kaji dai ala kulli halin rigimar da za a yi a ranar kiyama gaban Allah. Sai Allah ya ce
وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
Na'am. Waƙila bayan sun gama wannan zarge-zarge a tsakaninsu, waƙila da u sai a ce da su to ku kirayi shuraka akun, duk abokan tarayyanku wanda kuka haɗa ni da su, ga ku ga su ga kuma azaban Allah. Fada auhum, sai suka kiraye su, suka ce to Allah ya ce mu kira ku, ga azaba za mu shiga, ku zo ku kare mana. Falam yastajibu lahum, malan ga su ga Allah ga ba su ansa musu ba. A gaban Allah za su ansa? Allah ya ce to ku kira su su zo su ƙwace ku daga wannan azaba. Sai ko suka kira su. Allah ya ce bayan sun kira su, falam yastajibu lahum, ba su ansa musu ba. To su ansa su ce musu mi? Ku zo wutan nan ba mu tare muku. Allah ya ce wara'ul azaba, da wanda suka bi da wanda aka bi sun riga sun ga azaba. Malam sun hau nadama. Nadamar law annahum, da dai a ce su tun a duniya kanu sun kasance ya hata duna, wato suna kan shiriya. Jawabu laudin ay matakhazuhum awliya, da ba su riki wannan abun gumaka ba. Sai ya ce mana
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
Wa yawma, annabi dai ga zarfu zamani din ya sake dawowa, ka dai gargade su tun a nan duniya, yinin da yunadihim, Allah da kansa zai kira su, fa yaqulu, ya ce da su, da na tura muku manzanni da littattafai su je su muku wa'azi, ma za a jabtumul mursalina, ina tambayan ku, me kuka ansa wa manzanni? Malam kaji tambayoyi fa da Allah zai. Ma za a jabtumul mursalina, me kuka ansa wa manzannin nawa? Sai Allah ya ce
فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون.
Malam Allah ya yi wannan tambaya, fa'amiyat alaihimul anba'u, labari sai ya ɓuya musu, don ba su karɓi manzannin ba, ba su imani da su ba, ba su imani da littattafai, wani ansa za su bayar? Allah ya ce fa'amiyat alaihimul anba'u, sai labarun duk da za su bayar ya ɓuya musu, yawma idin, a wannan rana, fahum kuma la yatasaaluna, babu dama su tambayi junansu. Malam an faɗi kawai. Ya ce mana
فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Amma a filin kiyaman nan, fa amma man taba, wanda duk ya tuba tun daga nan duniya ya bar abin da yake yi, ya ce ya tuba ya koma ga Allah, ya nemi gafaran Allah, wa amana, ya gyara imaninsa, ya ci gaba da aiki, wa amila, yayi aiki salihan mai kyau, fa asa tabbas, fa asa tabbas, wannan mutumin a ran kiyama an ya kuna zai kasance minal muflihina, daga cikin wanda suka samu babban rabo, shine gidajen aljanna. Sai ya ce
وربك يخلق ما يشاء ويختار.
Eh mana.
ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Wa Wa rabbuka, kuma Ubangijinka ya Rasulallahi, ya khaluqu, shi ya kago farkon halitta, da ba taba yi ba, ba a taba jin labari ba, ya kago ta. Ya kuma yayi halittar ma ya sha irin abun da ya ga dama ya halitta, ya halicci mutane, ya halicci mala'iku, ya halicci aljanu, ya halicci dukkan abin da ka sani da wanda baka sani ba. To mai wannan zaɓi wa mai wannan halitta ɓangaren addini, wa ya khataru ma yuf'alu, shi ya cancanta ya zaɓi abin da aka yi. Mana wa ya khatar, shi zai zaɓi abin da yake so a masa ko kar a masa. Ma kana lahumul khiyara, sun mutane da Allah ya halicce su a irin wannan, ai zaɓi bai kasance a gare su ba. Me za su zaɓa? A ina, inna Allah tafa lakum dina, Allah shi ya zaɓa muku addini, zaɓi bai kasance naku ba. Subhanallahi, sarki ya tabbatar ma Allah wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka, amma yushrikuna, gabarin duk abin da suke shirka da shi. Ya ce mana
وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Wa rabbuka, kuma Ubangijinka ya Rasulallahi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya alamu, shi ke sane da ma tukinnu suduruhum, abinda duk kirazansu suka ɓoye. Malam, duk abinda ƙirji ya ɓoye Allah ko na waye ƙirji wa menene Wa ma yu'linuna, da abinda ma suke bayyana, ya san ma na ɓoyin, balle abinda kuke bayyanawa, inji Allah tabaraka, da abinda suke bayyana shi a fili.
وما يعلن.
Yace mana
وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Yace mana Wa huwa Allah, shine Allah. Malam, da Allah kun ji, wa huwa Allah, shine Allah. Hal ta'lamu lahu samiya? A yawon duniyanka, ƙasashe da cikin gida, ka taba jin wanda ake kiransa Allah? Baka taba ji ba, baka taba ji mai sunan Allah ba. Dan uwa musulmi, wannan suna Allah ya killace shi, shi kadai ne ba a kiran mutum da shi. Amma duk sauran sunaye kana iya ka ce maka Alhaji Rahmanu, an shayi ko ba gaba ne? Ga sunan dai sunaye iri-iri, Malam Azizu, duk ana kiran, amma ka ji an ce Alhaji Allahu, Allah baka taba ji ba, ko ka san kanna ba taba ji ba malam. Don haka wannan suna yace to wa huwa Allah, shine Allah din. La ilaha, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu mai keta doka ya ce a yi kaza a samu sakamako, kar a yi kaza a samu sakamako, illa huwa, sai da shi. Kuma lahul hamdu, shi kadai ake gode ma, fil ula, a nan duniya, wal akhirati, a lahira ma shi ake godewa. Malam, da Allah kun ji, a nan duniya shi ake ce ma alhamdulillah. An fasara a cikin Fatiha in kun saurare ta a farkon saukan nan. Duk abin da Allah ya maka dole ka ce alhamdulillah. Kowane irin masifa ya jefa ka, wallahi sai dai ka ce masa alhamdulillah, iyaya ka ce alhamdulillah. In ma ya kai hankali sai an riƙe ka ma dai alhamdulillah za ka je, in ba haka ba za ka fada cikin wani. Amma duk da haka wallahi alhamdulillah za ka je duk musifar da ya saka. To a nan duniya shi ake wa, wal akhirati, a lahiran ma shi ake ce ma alhamdulillah. Yan aljanna da an ba su aljannan su za su ce alhamdulillah alladhi azhaba Farkon maganar su kenan, alhamdulillah alladhi azhaba anna alhazana.
Annal hazana. Inna
Wani gun su ce alhamdulillah alladhi menene ahallazi ahallana. Akwai wata ayar mai kama da wannan.
Alhamdulillah. Shi din Allah zai gaban ne.
Alladhi ahallana daral muqamati Min fadlihi, wanda ya saukar da mu a gidan muqamin da mu taba ganin muqami irin sa ba.
min fadli.
Don haka a lahiran ma shi ake gode ma. Sannan in ya gama shari'arsa, ya gama hukunta, waji abin nabiyina wa shuhada'i wa qudiya bainahum bil haqqi, sai ce wakila alhamdulillahi rabbil alamin.
Wakil
A ƙarshen shari'ar sama za a sallami yan aljanna su tafi, za a sallami yan wutan su tafi. Allah ya gama shari'a a kotun sa, sai a ce alhamdulillahi. Kamar yadda in kun je kotun ku kuje, in za a tashi ku ji me ake faɗa, me ake faɗa? Shi ko Allah sai a ce alhamdulillah. Duk mai tashi a wurin nan, da mai gajeren riga da mai dogo, za a tashi a ce court. Mala, haka ne ko ba haka ba? Shi ko Allah wakila za ka ji an ce alhamdulillahi. Malam, wata sun samu nasara, Allah samu a cikin, wasu sun kuma sun faɗi, in ji Allah. Wa ilaihi, kuma zuwa gare shi kadai, turja'una, za a mai da mu gaba ɗaya, za a mai da ku ɗan uwa musulmi. Yace ina da lokaci. Na'am.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بدياء أفلا تسمعون.
Na'am. Kul ka faɗa musu annabi sallallahu alaihi wa sallama da muka turo musu littafi a matsayin wanda muka suka ki suka yi tawaye. Ka ce in ja'ala Allahu alaikumul laila, idan Allah ya sanya muku dare, yanzu ba muna ciki ba, sarmadan sai ya riƙe shi, ba zuwan asuba, ba zuwan ƙarfe 3, ba zuwan ƙarfe 4, yo balle asubahi a ya tsaya kenan dindindin a dire. Kuma daga nan ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar kiyama ba za a kawo muku asuba ba. Man wa kuka samu a sama da ƙasa, ilahu wani abin bauta ghairul lahi ba wannan Allah ba, ya atikum bi riya'in, wanda zai zo muku da haske da za ku yi amfani. Afala tasma'una alqur'ana, to ba za ku saurari alqur'ani nan ku ji abin da ya gaya muku ba? Sai ya ce mana
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Na'am. Na'am. Kul ka dai faɗa musu annabi sallallahu alaihi kace ara'aytum, ku bani labari da na aiko ku, na aiko muku kuma a matsayin mahaliccin ku kuka yi tawayen nan. In ja'ala Allahu alaikumun nahara, idan Allah ya sanya muku yini sarmadan tabbacecce har abada dimun da'imun ila yawmil qiyamati, daga nan har zuwa kiyama ta tsaya ba ku samu wani dare ba. Man wa kuka samu sama da ƙasa, ilahu wani abun bauta ghairul lahi ba wannan Allah ba, ya atikum bilailin, wanda zai zo muku da dare wanda za ku samu taskununa fihi, ku zo kuna natsuwa a cikinsa. Kun yi aiki kun gaji, ku dawo gida a ci abinci a huta da iyalai, ku samu irin wannan natsuwa, yara ma su tafi kowa ya bacci su barka kai harkanka. Wa zai zo muku da irin wannan dare in ji Allah, in Allah ya riƙe? Afala tubsiruna alqur'ana, ba za ku lura ku kalli alqur'ani ba ku ji abun da yake gaya muku? Sai ya ce mana
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Na'am. Wa min rahmatihi, ashe daga cikin rahamarsa ce shi Allah ja'ala lakumul laila, ya sanya muku dire, idan ya gama wannan hara ya kawo ya sa muku rana, litaskunu fihi, don ku natsu a cikin daren. Shi ko yinin walitabtagu, don ku je ku bedu, ku je ku nemo min fadalihi, dukiyar Allah, wala allakum tashkuruna, don ku gode wa wannan ni'ima ta Allah da rahamarsa ne. Idan da zai biye wa irin su Fir'auna da kangareru, a sai hana abun gaba ɗaya, amma ashe rahamarsa ce ta sa kowa ma ya samu ya amfani da wannan abun, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai lokaci yayi, to Malam Musa sun ce lokaci yayi na tashin karatu. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro duk inda kuke a duniya, Allah Ubangiji ya tara mu, Allah ya ba mu ikon aiki. Na'am. Ya halatta. Eh, ya halatta, ko tsingaro ko waya ko wani abu, idan kana tsoron iska zai baje sai ka ɗora wani abu. Eh, amma ba a ɗorawa don fifikon girma. Eh, don fifikon girma ne komi Qur'ani ake ɗorawa a kai. Yawa, kuma ba a ɗorawa Qur'ani yana rufe kawai ba karatu don ka danne shi ba, ku saurara dai. Don ka danne shi ba kawai ka zo ka ajiye waya kan saka tafi bai kyau. An gane ko? Amma in ka buɗe ko kana so ka sa alama to za ka iya, yau ai kun tambaya kuma ni bana jin ku. Ko muƙabala ake tafkawa? Yawwa, idan ka buɗe Qur'ani kamar haka kana so ka sa alama to kana iya ɗaukan waya sai ka ajiye. Ana bi ko? In ka dawo ka ɗauke wayan don Qur'anin kare haɗe ka rasa inda alaman take.
Sannan kuma idan kana tsoron ko iska za ta baje, kamar Qur'anin mu namu na warsu, wani lokaci iska sai ta baza da kirka hada shi. To in kana da waya zaka iya danne shi ka gama biyan bukatan ka, sai ka dawo ka zo ka gyara abun ka, ka cire wayar ka ci gaba da aiki da shi. Amma ba a ajiye Qur'ani kana taka wani abin nan. Ba ka taka. Yawa. Amma ba a zuwa ajiye waya, Qur'ani yana ajiye kurin ka zo ka ajiye waya a kai ka tafi. Wannan ba daidai ba. Yan uwa musulmi, ana girmama Alqur'ani, amma a wannan hanyoyi da na faɗa maka ya halatta. Amma ba zai yi Qur'ani yana zaune kurin ka zo ka aje waya akan ka ka tafi ba. Ba a yi Qur'ani haka. Allah Ubangiji ya taimake mu.
Amin.
Rabbana zalamna. Na'am. Na'am. Ban ji ba.
Wai masu sa ringin ɗin kiɗa wai.
To Wannan ta Ummu Saliha wa Saliha.
Ringin na kiɗa.
Gidan malam akwai gidan sarki, akwai gidan talaka, akwai gidan mai faɗan akwai. Ana kiɗa kan Qur'ani? Ko kai kana gani ya halatta kiɗa in ba kan Qur'ani ba kenan? Yo me kawo Qur'ani ma maganan kiɗa? Eh? Ai aka ce maka maganan kiɗa. Ai na so in gaya maka abun ya gama gidan mutane. Eh, ƙwarai da gaske. Eh, abubuwa sun abin nan, maimakon a amfana da karatuttuka, yanzu duk abin da ya ruguza gidajenmu rashin ɗaukan mataki ne. Haka ne ko ba haka ba? Yawa. Kai Qur'ani ne amma gidanka bai taba ji ba. Wannan nakasa ne ko ba nakasa ba? To ai jihadi za a yi ciki da waje. Misali, ai akwai kasusuwa. Yanzu wata matan bata taba jin matsalolin nan ba. Malaka ne ko ba haka ba? To haka kawai rana ɗaka ce ta yi. Kana mirgima ko baka nema ba? In ta ce maka mu a gidanmu ba haka ba ne, ya zaka da ita? Ko ta fi ka gaskiya? Mu a gidanmu ba haka ba ne. Ko ba hakan ba ne? Ashe kenan jihadin nan bai tsaya a waje ba, har da cikin gida. Menene jihadi? Ko kai ba mai wa'azi ba, ka dage daga kasusuwa nan malam na wayar da kai waɗanda hujjoji masu kama hankali suna nan suna fitowa. Ka yi ƙoƙari ‘ya'yanka da matanka duka koya musu wannan. Amma yanzu ka je ka auna kiɗan da yake cikin wayansu da karatun da yake cikin su. Malam kiɗan yayi rinjaye. Malam wata ma babu karatu a ciki. Don haka ashe aiki ne a gabanmu, baƙi ko kuma fari. Yawa, mu yi ƙoƙari, ƙoƙari za mu yi ta yi. Mu masu wa'azi a waje, ku kuma ku taimake mu. Gidaje, matsaloli ga sunan daban-daban daban ana fitowa da su. Yi ƙoƙari su ji. Abinda ya sa muke cewa ku yi ƙoƙari ku ji ko ku yi faɗa a gida. Duk iyalan da suka ƙi, wala ka fita. Ko a gaban Allah ne. Duk iyalan da suka ƙi, wallahi ka fita. Ko yadda Annabi Nuhu da Annabi Lutu suka fita a gaban Allah, matan suka kwana a ruwa, wallahi haka za a yi. Wannan hukunci yana nan tabbatacce, Allah ba fasawa zai yi ba. Amma laifinka baka yi ba. Sai ga al'amara kuma suna taɓarɓarewa, ka rasa ma yanda za ka kullo mata. Yawwa, sai ka ga ka fita gida da matar da ƴaƴansu, ba ai bacece ne. Malam ba a yi ne? A ai bacece ne. Ko wata ke ma kin bata irin na baban ne, ko kuma kai ma bacece na irin baban naka? Malam kana kasuwa za a yi wannan magana. To ashe kenan jihadi fa yana daga waje, yana nan a cikin gida, a yi ƙoƙari. Kowa in yayi, Allah ya faɗa mana ya ce ku yi ƙoƙari, ku an fusa kuma alim. Duk wanda ya yi ƙoƙari fa ya fita wajen Allah. Kiyama tana tsayawa, Allah zai ce na san baka da laifi, ka gama duk abin da nace kai. Kowa ya iya ƙoƙari, Allah ya mana jagora.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Masha Allah. Amin. Amin. Alhaji Muhammad, Allah ya kara godiya Alhaji.
Ana so a mai da shi sai ɗin shi. To in ya an mayar, ciniki zai dawo. Damu ya taɓa wanda barin na miliyan 7, ya ce in je in bayar da biya da kwangila ta zama sannan yi magana. To muna fata an yi dai wannan karan dai.
Insha Allah. Za mu ta addu'a Allah ya mai da shi. Ƙwarai da gaske. Allah ya mai da shi, Allah ya mai da shi.